ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب، وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 11 ga watan 6, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Baqara. Aya za mu tashi aya ta 90, inda Allah ce bi'sa mashtarau bihi anfusahum. Wato kaman a ce Allah wadaran abin da suka sayar da rayukansu da shi. Maimakon su ba da rayukansu su karɓi lahira, sai suka ba da rayukansu a duniya. Abubuwansu kuma suka ƙare haba a mansura. Duniya ƙarewa za ta yi, lahira kuwa tarar da ita za a yi. In an tadda ita ta yi kyau ba za ta ƙare ba, idan ta yi muni ma haka za ta zauna ba ta ƙarewa. Kako wanda ya baddalo lahirarsa da duniya, ya karɓi duniya ya bar lahira, ya gama taɓewa. Yani hazzaha, kasonsu na lahira da suka taɓe suka karɓi na duniya, sun gama asararsa. Abin ya yi muni wadaransa. Min thawabi wa ma da aka ce bi'sa ma, ita ma ɗin ay nakiratu bi ma'ana shay. Kaga bi'sa shay'un ishtara bihi anfusahu. Kaga wannan abu komai girman abin da aka samu a wannan duniyan, har dai ba lahira an yi asara. Komai girmansa nakira ce ga ta nan ainihin a wannan usulubin. Abun ya yi muni. Komai ka samu a duniya, idan dai har ya zama babu lahira, an gama asara. Bi ma'ana shay tamyizan lil fa'ili bi isa.
Wata qadiru bi'sa shay'u shay'an. Allah wadare abun nan da aka sai ainihin duniya da shi, aka sayar da duniya da shi, aka sayar da lahira da shi, aka karɓo duniya. Wal makasusu bizammi an yakfuru. Ma'ana ainihin a ce su karɓi kafirci, su bar mu addini, su musanyo kafirci. A musanyo tsarin Allah da tsarin kafirci. Bi'sa hadha tabdil. Wannan canji ya munana a ce a musanyo kafirci, a bar addini, a aje alƙur'ani ko tsarin musulunci, a ɗauko wancan tsari na kafirci. Wannan canji, wannan musanye, wannan ciniki ya munana. Ai kufruhum, tunda masdari ne. Bi isa mashtarau bihi anfusuhum, kufruhum bima anzalallahu kenan. Kaga magana ta fito fili. Wadaran abun da suka sayar da rayuwansu da shi, suka sayar da rayuwarsu aljanna da kafirci, suka yi watsi da musulunci, wannan abun da suka ya muni min alquran bagayan. Sun bar wannan alqur'ani saboda zalunci. Mafa'ulun li ajali, saboda tsurar zalunci. Liyakfuru ay hasadan ala an yunazzila Allah, bakin ciki ya sa kai. Bakin ciki Allah ya saukar da sako min fadlihi ala man yasha. Tunda Allah ya riga ya raba falalarsa ga wanda ya ga dama, to su ma sun bar musulunci. Wato hasada. Subhanallah, ya laita qaumana ya'lamu. Kawai idan mutanen gari suka tuso ka da bakin ciki, kawai ba maganan daidai kake ba ko ba daidai kake ba, don me za a ce kai? Kawai shine. In dai an rasa wanda za a ba wa nasara sai kai, to su ba za su bi ka ba. Duniya gaba ɗayan ta kaya ce. Yukiduna kai menene? Innaka qadiru ila rabbika kadahan. Abin da nake so nan ayi tunani, in dai ka huta dai a wannan duniyan ka samu nutsuwa, to har abada. Yau kana dama dama, gobe abin da zaka shiga daban. Yau jibi kana da kai da safe da dama dama, da yamma tsiya ce zaka taras. Yanzu gashi da yamman na abu nan, to ƙarshen da baka san a ina zaka kwana ba. Da wani irin rikici, kalma ɗaya na iya damalmala maka yau ka kasa bacci. Kalma ɗaya. Ballantana ana ya ka samu ka a jikinka hawo a wani naka. To wayannan mutane kawai Yahudu, abun da ya hana masu imani da Annabi Muhammadu hassada. Ana ba mu labarin Yahudu, Yahudawa na cikinmu. Halinmu irin halin Yahudawa ne. Shi isa aka fi yawan ba mu labarin Yahudu. Ko ba su fito, akwai Yahudu baƙi. Kaman a ce baƙin Yahudu ya fi sharri daga farin Yahudu. Amma dai asali asali ne. Duk inda ka ga an kafa makaranta ta rushe, hasada ce ta janyo. Duk inda ka ga masallaci ya taso yana annashuwa, ya tsaya, hasada ce ta rusa shi. Duk inda ka samu, me za a ce ka samu misalin abun da aka gina, gani kana gina ga kaza ya tsiro, ga kaza ya tsiro. Ni yanzu ba abin da ke ɗaga min hankali irin a ce ga wani sabon abu mun samu. Wallahi malam ina fargaban shi. Kwandan asara muka yi. In asara muka yi, na san sai dai masu dariya su zo. In kun yi asara masu dariya za ka gani, masu jejen nan duk ba jejen Allah suke ba. Wallahi malam, yaya aka yi? Ko rayuwarka ne, ya aka yi ka dawo da ba kashe ka ba? Ya aka yi kuka samu kaza? Ya aka yi kuka samu kaza? Ci hankalinka kwance lokacin da ka shiga haɗari baccinka ka huta daga mai hasada, abin da yake nema ya samu. Amma ran da ka ci nasara, amma za ku ba da labari, musamman yara yaran nan.
Tunda kuna da tunanin za ku taimaki addinin nan iya abin da Allah ya baku, to kada hassada ta sa ku bari. Za ku gani. Ƙiri-ƙiri wanda bai kamata ya karya ka ba ya tsaya tsayin da ka ya bayyana wa jama'a kwata-kwata baka cancanta ba a cire ka kawai. To haka, ku duba dai ku sake ɗauko ayan kamar yanzu ta sauka, kamar yadda ta fara karanta ta ba na gano ta. Bisa ma sharu bihi anfusahum, wadaran abun da suka sayar da rayuwansu da shi. Ma'ana kason shine hadduha min as-sawabi. Wannan dukan nahau ne ta bakin malam. An yakfuru bima anzalallahu, a ce kafircewa da abin da Allah ya saukar shine abin da za su yi. Wannan kafircin da suka yi, wannan kafirci yayi muni. Bagayan kawai saboda baƙin ciki ga Annabi Muhammadu. Yana masu imani an yi nazzilallahu min fadli, sai Allah ya za a yi Allah ya saukar da falalarsa akan wanda ya ga dama. Ga wanda ce to kai wanda bai ba Allah ba ya za ka da shi? Wancan ce yaya Allah zai saukar da falalarsa Alƙur'ani ga wanda ya ga dama? A rasa wanda za a sa sai maraya. In wannan Ƙur'anin haka ne, don me ba a saukar da shi ba alal qaryataini ku ala rajulin min al qaryataini azim, ala rajulin azim min al qaryataini, a saukar da shi akan wani babban mutum na garuruwan nan guda biyu, sai wani can gefe wanda ba a san shi ba. To ya za ku yi? Allah ya riga ya bashi, amma kuma shi ma zai ɗanɗana. Je ba dai Allah ya baka ba, to mu ma ba za mu baka kai abin da ke so ba. A je lahiran a kai mota. Ba shine wani bugi Allahumma in kana hadha min inda, Allahumma in kana hadha min indika ku, Allahumma in huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samai. Idan koyarwa Annabi Muhammad ne gaskiya, to ka saukan mana da duwatsu. Kamar na ce kayi abin da za ka yi, kai mu ma mun san daga manya-manyan azaba a yi mana lugudan duwatsu daga sama, to a yi mana. Mu ba za mu bi Annabi Muhammadu ba. Labarin nan da aka bayar muna da masu irin wa'innan zukata har zuwa tashin alkiyama. Kada kai ka zaton wani zai sallama maka kai daban ne. A'a, ba ka rasa yan naka wanda za ku tafi tare da su, ana ta rushe su, ku rusa, a rusa, sai dai kada gaji. Isbiru wa sabiru wa rabitu har zuwa mutuwa nan.
Suna suka sa masa Al'amin.
Eh,
Gaskiya da aminci, amma ko ga sauran.
haka nan abin da aka sa masa, to ai lokacin yana tare da su. Ai in ka je ka dawo, addinin ne kawai ba a so. Shedan ne riga ya nasara a kansu lokacin da aka sa masa wannan ai kaga bai ce musu la ilaha illallah ba. Bai tashi zai canza musu ba. Ai zaka ga lokacin da kake mutum yake ba ruwan shi da addini ba mai jin haushin ka. Sai dai in kai kuɗi nan ma za su taso kanka. Amma yayin da ka ce mutane la ilaha illallah, ko mace ko namiji da gaske kake la ilaha illallah, to ko za ka samu abin da za ka samu. Abun tausayi mu. Annabi ba zai bari ba. Annabi ba zai ji tsoro ba. Mutumin da ya ce inda za a sako da rana a kaina, a dama na, a ɗora wata a hagu da a banni haka a raye, sai dai na bar wannan addini kafin a kwashe su. Sai ce to sai dai a yi haka, ba zan bar shi ba sai dai in halaka. Eh? Ban ji ba?
Bai san ranar ba ne.
Shi annabi ne fa ce? A'a, annabi ne ya ce. Annabi ne ya ce. Lokacin da aka masa annabi ya ce rana, da annabi ne waye rana? Sai dai ya mutu. Mutane ma kan samu mutum kaga an ɗora masa blok 10 a kan shi.
A ce masa bulok 10, yanci tara guda 10 a kan shi, yana laito yana laito, ana cewa ka daga ina kake, ce ba zan gaba ka ba. Sai haɗi su mai saboda duniya, saboda sun yi da mai gidan shi. To balle kai mai gaskiya. Allah dai ka ba mu zuciya. Dubi sahabban manzon, mutum nawa aka daddasa, aka buge bakinsa, aka fito da harshen, aka yanke. Aka ce masa ni waye? Ce ban san ka ba. Annabi Muhammadu bai ce na san shi, annabin Allah ne. Allah fa ce na san shi, ba abin bautan gaske sai shi. Ni me ka ɗauke ni? Ce ban san ka ba, na ga ma ka manta ne. Ce za ka san ni. Aka kama hancinsa aka yanka. Aka kamo kunnensa aka yanka. Har jini yawa yana fita a jikinsa ya mutu haka. Dan wajen da sai ba. To saboda haka alaman yasha min ibadihi. Don haka dan yadda ba za a ba kafirci ba, to ma mu ma ba za mu ba addini ba. Allah ka kafa mana zukatanmu, Allah ka tsikar da mu, Allah ka ba mu juriya. Mahama balagal hasiduna. Alaman yasha min ibadihi faba'u, haka suka koma lahira bi gadabi, da fushi daga Allah, bi kufurihim bima unzila, saboda sun kafirce da abin da aka saukar. Wattankiru litta'zimi, kaga gadabu ɗin ba shi da alif da lam. Allah ya riga ya fushi da su. Istahaqquhu min qabli, ani wanda suka cancanci fushi min qabl bi tadyi'i at-taurati wal kufri bi Isa. Kasa sun yi nisa. Taurata suka ɗauke ta bakin ko ba suka jefar da ita gefe, suka ɗauki tsafe-tsafe. Yadda ka san mutanen Annabi Muhammadu suka ƙyale Ƙur'ani suka koma ‘yan tsafe-tsafe, ‘yan rubuce-rubuce, ‘yan shirke-shirke. Maimakon a daina shan giya, a daina zina, a daina sata, a daina ƙarya, a daina cin amana, Allah ya taimake mu. Sai ka ce a'a, akwai maganin bindiga. Ba dai mutanen nan bindiga suke da su ba, to a je a yi sanduna kawai a sha maganin bindiga, je a same su. Ai ko an same su, kuma ana samun su. Masifa ce daga Allah, ba mai kawar da ita sai Allah. Dole sai an koma masa. Shi ko koma masa ba masallaci za mu taro ba. Oh, mu'amalolinmu mu koma yin gaskiya. Mu'amalolinmu mu koma tsare amana. Mu'amalolinmu mu koma kamewa daga wannan duniya, mu ajiye ta gefe guda. Mu koma taimakon addinin gadan-gadan da dukiyarmu da iliminmu da lokacinmu. Mu bayar da mai tsadan. Walil kafirina azabun muhin. Kafirai na da irin wata azaba ta wulakanci. Zu ihana. Wannan ita ce aya ta 9. Kuma wannan hassadan in ka kalle ta yanzu, hassada a tsakanin almajirai, in ban ce malamai ba, hassada a tsakanin 'yan kasuwa, hassada a tsakanin ma'aikata, kuma abun bakin ciki musulmai. Arna suna ɗinke. Hassada a tsakanin kai, ina ga a manoma akwai hassada. Hassada a tsakanin makiyaya. Hassada a tsakanin mata. Kai wannan dai an gama kawai, ko idan hassada ita take da kana ɗagawa suna dawo da kai da. Ya za a yi kata shi a tsakaninmu? Ya za a yi kai abun da ba mu yi ba? Ƙiri-ƙiri, kalma da kalma, ku bari zai rushe. Cire hannunka a ciki zai rushe. Ka cire hannunka sai abu ya ƙaru. Da dama mutane suna ɗauka su ne suke yin abu, ba mutane ke yi ba, Allah ne ke yi. Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah, ku yi imani da abin da Allah ya saukar. Ku zo ku duba abin da nake meye kuskure, ce babu kuskure.
Menene babu kaza? A'a, ka yi tsanani da na tsananin me a ciki na ƙara akan yadda annabi ya yi. Duk abun da ka ɗauko sai ka ga ba mu ƙarasa ba kai. Muna ƙasa ƙasa mafari ake kai. To amma a'a. Qila lahum aminu bima anzala Allah min alqur'ani wa ghayrihi. Qalu nu'minu bima unzila alaina. Mu dai muna masu imani da abun da aka saukar mana. Tauratan mun nan ita muka riƙe. Ai at-taurat wala nu'minu bima unzila ala ghairina. Mu kan ba ma imani da abun da aka saukarwa wani mu min alquran. Wato gaba ɗaya ba za su bi annabi Muhammadu ba. Don me za a saukar da aiko annabi Muhammadu? Wa yakfuruna bima wara'ahu. Suna masu buturcewa da abun da yake ba Qur'ani ba. Abun da bayan Qur'ani bima wara'ahu. Yakfuruna bima wara'ahu. Ai yakfuruna bima siwa taurati. Suna kafircewa da duk abun da in ba Taurata ba. Kaga ba su yadda da annabi Isa ba, ba su yadda da annabi Muhammadu ba. Aw bima unzila ba'dahu, ko abun da aka saukar da bayansa aini min alqur'ani. Wa jumlatu yakfuruna hal wa huwa alhaq. Alale qur'anin nan ne gaskiya. Qur'ani musaddiqan lima ma'ahu, yana gaskata abun da ke tare da su. Yana gaskata abubuwan da ke tare da su. Don ba don alkur'ani ba da Taurata ƙarya ce. Saboda ta ba da labarin annabin ƙarshe zai zo sai bai zo ba. Ai kaga ta yi ƙarya kenan. To ƙur'ani ne ya tabbatar da Taurata gaskiya ce, ita ce shaidarsa. Lima ma'ahum. Qul lahum ya rasulullahi ilzaman, saboda titsiye su, wa bayanan likufrihim, da tabbatar da ita ma Taurata sun kafirce mata, allati idda'ul imana biha. Falima taqtuluna anbiya Allah? Inda gaskiya kun yi imani da Taurata, to don me kuke kashe waliyan annabawan Allah da waliyan Allah ba min qablu, ay qabla nuzul alquran, in kuntum mu'minin? Taurata ce ta ce muku kashe annabawa, inda da aka kashe annabi Zakariya, aka kashe annabi Yahaya. Wa qad nuhitum fiha an qatlihim, an hana maku kashe annabawa ainihin a cikin Taurata. Wal khitabu lil mawjudina, ai wanda suka kashe din ba zamanin annabi suke ba, ga waɗanda suke nan ne ainihin ne fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, bima fa'ala aba'uhum liridahum bihi, saboda sun goyi bayan iyayensu abin da suka aikata sun yi daidai. Wa zalika yunafil iman. Na'am.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Ayata 92. Wa aidan, bayan abun da ya gabata, Yahudu dai musuluncin suna da wuya. Laqad ja'akum Musa bil bayyinati. Ba suna son imani da Taurata ba? Taurata, Taurata, to yaya aka yi? Ai kuwa tabbas Musa alaihi salamu ya zo muku da hujjoji wajen tara. Bil mu'jizati kal asa, Wal yad wa falakal bahari. Me isa ba ku yi imani da shi ba? Kuka ce wannan saboda an saukar da shi zuwa ga wanda suke ainihin kishiyoyin ɗan kishiyan ku ne. Thumma takhastumul ijla. Bayan nan, bayan an zo muku da dalilai, Annabi Musa ya tsallakar da ku daga bala'in da kuke ciki, ittakhastumul ijla, kuka ɗauki ɗan maraki. Ya fita ya karɓo Taurata, sai gashi kun yi kwamiti, kun naɗa wani annabi. A to tun da wancan Musa da ba Musa ba Samire da aka san, ai kaga an cire, tun da wancan ya tafi to an cire shi. Kaga in ka dubi maganar cire-cire, a cirewa ne, a cirewa ne, a cirewa ne, ma Allah akwai haɗari a ciki. Ittakhadtumul ijla. Ko ka ɗauki ɗan maraƙi. Wani zo ya zo muku da ɗan maraƙi ce haza ilahu Musa. Ilahukum wa ilahu Musa fa nasiyahu. Min ba'dihi, bayan sa, ai min ba'di zahabihi, bayan Annabi Musa ya tafi ila miqati. Ya tafi je ya karɓo dokoki, ya zo ya kawo wa jama'a, a ɗora gwamnati, a gina gwamnati, a tarbiyyantar da jama'a, sai ga wani ya ƙirƙiri nashi. Ba za ka san haka ba sai ran da kai makaranta. Sai ran da ka samu 'yan jama'a, kaga waɗanda kuke tare da su ɗin nan, kana juyawa wancan ya shigo shigo, sai ga ya harƙala abu. An waye gari kuna jani in jaka da shi. Mai wargaza maka ba daga waje zai zo ba, a cikin jama'an ka za a halicce shi. A nan zai yi training, a nan zai tashi ce kuma sai kai. Sai dai in Allah ya tsallakar da kai irin yadda ya tsallakar da Annabi Musa. Domin Samiri ya ci nasara a kansa, ta kai Samiri ya fi ƙarfin Annabi Haruna. Jama'a ya raba ta ta rabu. In ko yaƙi sai dai a yaƙi, sai dai a fasa kowa jana shi. Amma Annabi Musa Annabi Musa ne, Allah ta'ala ya ba da nasara ta hannunsa. Yana dawowa kawai. Yasa in za ka yi mulki dole sai ka wargaza tukuna duk wata abin tsiya, kada ka shakka fasa ta. Allah ya ji kan Abubakar. Aka kawo zakka. Yace in an kawo zakka babu da bai bai, wallahi sai na yaƙe su akan da bai bai, ba za a rage komai ba na raye. To haka ba wata musamaha a ta ku kwashe naku ku bari. Saboda haka nan ainihin ya tafi karɓo tsari, ya zo ya tarbiyantar da mutane a kan wannan tsarin, wai sai gashi mutanen nan sun koma sun fitar da tsari min indihim. Wa antum zalimun. Ay bittikhadhihi halu wa hadha kulluhu yadullu ala kadhibihim. Wannan duka yana nuna ƙaryansu wajen imani da Taurata. Wannan fa shine na Larabawa, kalimatu haqqin yuradu biha al-batil. Ainihin antum zalimuna. Nu'minu wa ainihin zaluncin ɗauka nu'minu bima unzila alaina. Masu na maganan su muna imani da abin da aka saukar mana. Aya ta 93. Wazkuru aidan. Sannan ku sake tuna ya al'umman Annabi Muhammad. Ku lura da wa'annan gazawatul fikri, inda a haɗa za a kayar Annabi Musa ya dire, a haɗa za a gotar da shi ya dire. Mutanen nan su haɗu, ka ji mutane da magana a baki ɗau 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 ɗau. Amma wallahi kalimatu haqqin yuradu bihal batil. Har ka ji tsoron mai daɗin magana daga mai gautsi. Don wanda ya zo yana caccaɓa maka magana, iyakacinsa kenan. An kun yi faɗa sai kuwa tsaye, amma kaga mai lallaman ka ina iya zama tare da kai shekara kaza baka gano shi ba, ashe makaman ka yake nema. Ya kama nan da kyau ya sarka, ya kama nan da kyau ya sarka. Idan can ya tsinke, nan ma zai tsinke, nan ma ya loda masa, nan ma ya loda masa, nan ma ya loda masa. Ya koma can gefe ya taso ka, kana tashi ka kife. Sai dai Allah taimake ka sai ka ga ta inda ya tsara za ka fita ka bar wurin.
Ko kuma ran da ya lamyace ka ko ina ran nan kuma sai ka ƙi tashi. Zai caɓa ma magana, ya caɓa ma magana, ka ce iya haƙuri. Iya haƙuri. In an kai gobe ko wurin da zai kwanci. Ya ma rasa yadda zai, ya zo ma ya wanke ka da mari ka shanye. Wannan sai dai daga Allah ka samu irin wannan haƙurin. Ima ta tas haka na jin haushin kanka. Ya ma za a ka ƙyale ɗan talukin na aiko ya dace ka laƙana masa darasi. Ina sai ka shiru. Gobe sai ka gashe kwanda da baka taɓa shi ba. Da ya tafi duk kuɗin da ya kashe, duk tsarin da i, in dai mutane za ka ɗebo sai ka ba su, idan yau ba a yi abun ba gobe sai ka daɗa ba su. Sai ka ƙara ba su. Kaga kuɗin za su ƙare. To wannan sai dai ittaqullaha yu'allimukumullah. Ba ilimi a ce za ka ji tsoron Allah ka ji kayan Qur'ani ba, ka ji tsoron Allah ka ji a'a za dai ka samu albarka, amma idan ka ji tsoron Allah sai ka ga Allah na haska ma sharrorin da aka haɗa ma. Kawai za ka iya tafiya sai ka ji gabanka na faɗuwa, wannan gaban na faɗuwa sai ka dawo. Idza akhadna me yake da suna wadhkuru aidan, ku sake tunawa bima yadullu ala kadhibikum, abun da ke nuna ƙaryanku fiddi'aikum al-imana, a wajen da'awan imani da kuke, bima unzil alaikum, abun da aka saukar muku ma ba akan shi kuke ba. Idza akhadna mithaqakum, lokacin da muka yi da ku alal amali bima fi taurati, za ku yi aiki da abun da ke cikin Taurata. Kai a duniya na an yi abubuwa, akwai lokacin da aka zauna da Yahudawa tsofaffin, aka yi musu wa'azi, aka yi musu wa'azi, aka ce za fa a halaka su. Allah cikin ikon ya yanko wani dutse aka gan shi daga sama, ya zo ya tsaya iya shacin su. Kamar ce ne masallacin yanzu a kulle ko ina ce zai rushe da mu. Wajen ina za ka yi? Nan wurin bai fitowa. Ko ka fita a nan wurin wata tsiyar za ka je ka tara ta can. Tunda sau wani hawa ne a sama. Can kuma ba ƙofa. In ma aka je aka samu ƙofan ƙarfe ne ga shi can ya danne ma wuya shi kenan. In ya danne hannu ya dai gutsure. In ya danne ciki tsinke shi zai. Aka yi tsotso. Wa kada rafa'ana fawqakum at-tur. Al-jabal huwa at-tur. Mun babbako dutse kanku. Hinam tana'atum min qabuliha, lokacin da kuka yi biris da dokokin Taurata. Gaga mabiya Annabi Muhammadu kuma sai ku hattara. Allah ya hana ƙarya, ƙarya ta zama abinci. Allah ya hana yaudara, yanzu yaudara ya ga kayan neman kuɗi. Allah ya hana ainihin rashin kamewa, yanzu rashin kamewa ne wayewa. To yanzu ai Allah ya hana zina, yanzu zina da ake ta mafi aure, ana karrama wacce ake zina da ita sama da yadda ake karrama ta aure. Saboda haka nan ku ji tsoron yin haka. Imtana'tum min qabuliha liyasquta alaikum. Qulna khudhu ma atainakum biquwwa. Ku riƙe abin da muka baku nan da ƙarfi, ma'ana ku yi aiki da shi. Ku daina kaza, ku daina kaza, ku yi kaza, ku yi kaza bi jiddin wastihadi. Wasba'u. Ku saurari abin da ake gaya maku. Wato da an ce mutum wasu mabu, to ai suna ji wanne isma'i za su yi. A yanzu in a cikin masallacin nan akwai yaron da aka zo da shi baya son zuwa, bai jin abin da ake faɗin. Ko? Bai ji, da za ka koma ka tambaye da ka san ka cewa wani ina ake ne ce, sai nan da zai koma ya je ko ce me ma ake magana. Ga wurin, saboda ya san kada baban shi ya gani. Wanda bai son zuwa yanzu ina nan bai sauraron abin da ake faɗi a maganar nan kwata-kwata. Ashe hisa ake ce wasma'u sama'a qabul, ay ma yumaruna bihi sama'a qabuli. Qalu fihi iltifat. Qalu suka ce nan kun ga akwai koma da ana ce masa khuzu, kaga antum akhadna mithaqakum, kaga antum aw qalu, kaga ya koma hum. Kaga an bar maganan wa'inda ake magana da su sai aka juya yaren ana magana da wa'inda ba sa nan.
Iltifatu min al-khitab ila al-ghaiba. Sami'na. Suka ce sami'na qaulaka wa asaina amraka. Gafa dutse fa suna kallo. Gafa gargaɗi daga Allah suna kallo. Suna caca mu maza mu yayin irinsa. Ma'tufan ala sami'na. Huwa ushribu fi qulubihim al-ijla. Suka cakuɗa ɗan maraƙin na cikin zukatansu. Tunda ɗan maraƙin ya riga ya shiga zuciyarsu. Ma'ana suka cakuɗa ɗan maraƙi, son ɗan maraƙi, son wannan gunkin ya cakuɗi zuciyarsu. Ay khalata hubbuhu qulubahum. Kama yukhalitu sharabul, kaman yadda abu ke al'abadana, kaman yadda abun sha ke shiga cikin jiki. Hakan ka sha ruwa ba haka zai ratsa cikin jikinka ba. Ya tafi wuri kaza, ya shiga wuri kaza, ya gangara wuri kaza. Haka son ɗan maraƙin nan ya shiga cikin zukatansu. Ba ka gani misalin kakkace ɓarawo ka kama yaro mai laifi, ka yi masa duka, ina wallahi ba zan sake ba, wallahi ba zan sake ba, da yamma sai ƙara. Na ce kada in sake ganinka da wane, ko kada in ƙara ganinka da kaza. Ya rantse ma da Allah ba da sake ba, ka tafke shi, ka tafke shi, yaya ina na gaya maka ba zan sake ba. Daga wannan na gama, amma kana gama gobe sai ka same shi a ciki. Sai ka gaba Yahudi. Ka aifi ba Yahudi. Kuma sai dai du'a'i. Kuma kamar maganan ban warware ta maganan mu na jiya ba, ci gaba da tarbiyya da gaya wa Allah har zuwa mutuwa. Idan ka mutu uba, Allah ya fitar da kai, kuma shi ya san abin da ke zuciyarsa. Uba Allah ne kaɗai zai hukunta ka, mutanen anguwa ba su hukunta ka. Duk abin da 'yan anguwa za su faɗi babu ruwanka. Masu ainihin abin nan. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Ay bi sababi kufrihim. Qul lahum ya Rasulullahi bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Kai in dai wannan ne imani, Allah wadaran da abun da imanin ku yake umartan ku da shi. Ka abin nan masu kwale kwalen nan, na ce ku haƙura. Qul lahum bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Allah wadaran da abun da imanin ku ke umartan ku da shi. Bit Taurata, wannan shine imani da Taurata. Ibadatal ijli, a ce ku koma bautan dan maraki. In kuntum mu'minina, in dai kun yi imani nan da gaske ne, to ko me yake da suna, ku gaskata Annabi Muhammad. Ai biha kama za'amtum, al ma'ana lastum bi mu'minina, ba ku kasance masu imani ba. Li'anna al-imana la ya'muru bi ibadati al-ijli. Imani baya bin umurni da abautata wa ɗan maraƙi a so ɗan maraƙi. Wal muradu, abunda ake nufi da wa'annan Yahudawa, aba'uhum. Tunda wa'ancan wa'anda suka yi haka a zamanin Annabi Musa ne. Su ko wanda Annabi Muhammad ya samu jikokinsu ne. Kamar yanzu yadda aka ce jikokin Shehu, jikokin Shehu, kun yi kaza lokaci kaza, kun yi kaza lokaci kaza. Ai fa kadhalika antum lastum bi mu'minina bit tawrati, ba kun imani da Taurata ba. Wa qad kadzabtum Muhammadan, hadde kun ƙaryata Annabi Muhammadu. Wal imanu biha la ya'muru bi takdhibihi. Imani da Taurata baya ba da umarnin a ƙaryata Annabi Muhammadu. Maimakon ya ce a ƙaryata, hasali ma wajabtawa yake. Wala bi ibadati ghairi Allah ta'ala. Na'am.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا. يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. والله بصير بما يعملون.
Aya ta 94. Kullahum ya Rasulallah. In kana lakum ad-darul akhirah. Wanda Yahudawa suna ba mai shiga aljanna sai su. Gidan lahira nasu ne. To in dai gaskiya ne gidan lahira naku ne, wato aljanna. Indallah khalisatan keɓe yake, ku ne kaɗai za ku je aljanna. Dukkan mutanen duniya najasa ne, wuta za su je. Min dunin nasi. Kama za'amtum, kaman yadda suka tafi a littafin suka tafi, duk ba Yahudi yana kallon kowane mutum najasa ne. Kowane mutum doki ne, kuɗinsa sun halatta, har turawan haka suke kallon turawan. Da turawan da baƙaƙe da larabawa da wane ne da wane ne, ba Yahudi a wurinsa shine kaɗai mutum. Amma sauran mutanen duka duniya dawakinsu ne. Shi isa zai iya cin dukiyarka ba komai. Dukiyar dokinsa ne. Kamar ne ya ce maka keke da ɗinka ya tara maka ‘yan kuɗi ka kashe, ai ba ka tunanin ka kashe wa keke na ɗinka kuɗi. Sai dai kana tunanin wajen gyaran shi. Su kuwa su aka halitta za su je aljanna. Amma sauran jama'a duka yadda ka san dabbobi, imma a mai da su ƙasa ko a tarkata a zuba wa jahannama. Haka suke gaya wa mabiyansu, da haka suke abun nan. Sai Allah ce ka gaya musu in dai gidan lahira naku ne banda mutane, fatamannawul maut. Za ka je aljanna ba ka mutu ba. To saboda haka nan ku yi fatan mutuwa, ko roƙi Allah ya kawo mutuwa. In kuntum sadiqi ta'allaka bi tamannu, in kuntum sadiqina tamannu kenan. Ay ash-shartani ala anna ash-sharta al-awwal qaidun fi thani. Ay in saddaqtum fi za'mikum, in gaskiya kuke a riyawanku, annaha lakum wa man kana lahu, wanda aljanna take gare shi, yu'athiruha. Kana da gida a GRA, me kai ka zama a Tudun Wada? Sai ka koma GRA ka ku. Can ya fi kwanciyar hankali, can ya fi manyan gidaje, can an fi holewa. In dai aljanna ta kushe to ku mutu. Dube ba Yahuda da ke da tsoron mutuwa. Wal muwassilu ilaiha al mautu, me kai mutum aljanna ko mutuwa? Fatamannahu. Ya kuwa ba Yahuda ya fi kowa tsoron mutuwa. Duk yadda za a yi sai dai ba da kuɗi a yi masa yaƙi. Ya ba da kuɗi a yi masa yaƙi. Aya ta 95, walan yatamannahu abadan. Ba su taɓa burin mutuwa ha abada bima qaddamat aydihim, saboda mugayen ayyukansu da suke aikatawa. Min kufrihim bin nabiyyi, kafircewa da annabi da suke yi, almustalzimu likadhibihim, mai nuna ƙarya suke abin da suke faɗi. Wallahu alimun bizzalimi, Allah na sanar da azzalumai. Alkafirina fayujazihim. Aya 96, wala tajidannahum, za ka samu ba Yahudi a duk anda yake, ko ba Yahudiya da mai hali irin na Yahudu. Lamul qasbi, wala wallahi za ka samu mutanen nan. Wal khitabu lin nabi, magana annabi ake gayawa, Allah ke rantsewa ina gayawa manzonsa. Ka san maganan ko babba ce. Au ina rantsewa li kulli qari'in.
Ga duk mai karatu wanda ke riƙe da littafin nan yanzu a hannunsa, wanda ke sauraren abin da ake faɗi, ya ce wallahi kai mai sauraro za ka samu ba Yahudi ainihin ahrasan nasi ala hayati. Ya fi kowa kwaɗayin rayuwa, kwaɗayi kan rayuwa, kowace irin rayuwa. Shi dai rayu ya yadda a yanka ɗan uwansa, a cire hanta a sa masa shi rayu, ko a cire ƙoda a sa masa shi rayu, wancan ya mutu. Ya fifita haka. Wannan kaga ai yanzu har shirye-shiryen bankunan sassan jiki ake so a yi. Tunda akwai jikin da in aka yanke shi za a iya ɗora shi jikin wani. A cire zuciyar, a cire menene, a cire menene. Ai kun san muna maganan ran nan wani bai Yahudi ya auri wata yarinya. Aka zo aka yi scanning, aka gwada, aka tarar da jikinta lafiya lau. Ashe huhun ya saya ku? Kun ji da safe ai. Huhun aka saya. Ya mata masu neman kuɗi. Aka je duka asibitoci aka gwada jini, aka gwada wane ne, aka gwada wane ne, sai shi zai aure ta, shi na son ta zai aure ta. Daga nan aka yi wa iyayen dubu na arziki. Ya ɗauki yarinya ya tafi. Ana zuwa aka ce to ai ga abin da za a yi da ke. Shikenan da an je na ai minti an danna mata allura sai a feɗe. A cire abin da za a cire kawai, shikenan daga nan ta mutu. A ce ta mutu, a je a ta jana'iza, a yi mata buki a jana'iza, a kashe kuɗi. Huhun ya saya. Huhun ya saya. To haka bai Yahuda yake. Ya san wannan bai san kaman bai san za a je lahira ba. To ai yana da wata aƙida. Aƙidan duk kowa ba mutum ba ne ba, shine kaɗai mutum. Kamar a ce a cire a karanka ne a sa masa zuciya. A harasan nasi ala hayati. Wa hiya hayatul mutatawila, yana son dogon rai. Wa in kada zalila, ko da yake kaskantacce ne. Wa huwa ablagu fi qawlihi walan yatamannahu abadan. An ce ahrasan nasi ala hayati, ya fi girma daga ba su fatan mutuwa har abada. Yani annahum ashaddun nasi hirsan. Sun fi dukkan mutane kwaɗayi alal hayati, ziyada ala adami tamannil mauti, kuma ba sa fatan mutuwa. Kullum fatan rayuwa suke, ga yunwa nan, ga wahala nan. Ba shi ne kwanakin can haka kawai suka zo suka burkuce suka ce ga ciwo nan za a mutu duka. Ce ku za ku mutu. Kada ku yi sallah, in kuna sallah mutuwa za ku yi, ce ku ne za ku mutu. Mu za mu yi sallah. In lokacin sallah ta zo nan muke samun lafiya. Kuma haka kawai aka hau kan wannan magana. Majalisar Ɗinkin Duniya ta haukace, ta juye wai dole kawai, har ma kuna ku kuna 1000 sai aka muku kwalin taliya guda ɗaya. Ku ci gaba da ci, wannan taliyan ta ishe ku. Na sati guda a sake ƙaro muku kwalin taliya. A yi layi, ana kashe juna, ana mutuwa. Kuma abun mamaki, wasu malamai suka hau kai, gaskiya ne, gaskiya ne. Ku zauna, in ba haka ba za ka mutu, za ka mutu. Wa nakiratul aka ce ala hayati, na rayuwa kowace iri, ai dalala ala annahu la yubali bi nau'iha, bai damu da irin ainihin nau'in rayuwa ba kowace iri, ko ta kaskanci ce. Mahamuda au mazamuma, bal yatamanna husuluha. Shi kawai burinsa ya samu wannan rayuwa faqat. Wa ahrasa min alladhina ashraku, ba yahude ya fi mushriki son rayuwa. Almunkirina lil ba'si alaiha, masu ƙaryata tashin kiyama. La'allahum bi anna masirahum ila an-nar. Hisa ba su damu ba. Bi anna masirahum li ilmihim bi anna masirahum ila an-nar. Dun al-mushrikina li inkarihim, saboda su sun san wuta za su Yahudawa, li inkarihim lahu fala ya'lamuna zalika, fala ya'lamuna zalika. Yawaddu ba yahude ta ina?
وأحرص الذين أشركوا
Almunkirina lil ba'si, ba suna mushrikai ba, lil ba'si alaiha.
لأنه
La li'annahu li ilmihim, ba su yahudawan kaga ne ko an harasu suna son rayuwa saboda sun san bi anna masirahum ila nar. Kaga ya za su yi da su yi mutu?
Kaga ba sa son mutuwa saboda sun san tunda suna da ilimi. Ya alamuna ainihin kama ya alamuna abna'ahum. Sun san komai gaskiya, lalle in suka mutu wuta za su je, da haka ba sa so su mutu. Shi kuma shirki bai sani ba. Shi kenan ya fito. Li'inkarihim lahu, saboda sun ƙaryata ma abu na ɗin tashin kiyama. Fala ya'lamuna zalika. Su ya abin nan ba a can mushrikai. Eh, su mushrikai ba? Eh. Yawaddu ahaduhum, ɗayansu na buri law yu'ammaru alfa sana. Wai ba yahude, ba yahude. Idan ma ila shekara 1000. To in ba don ma tala lailu ai fala budda min tulu'il fajr. Law masdariya bi ma'ana an wa hiya ainihin bi silatiha fi ta'wil masdar za ya mai da shi asali. Ainihin mafa'ulu yawaddu. Wa ma huwa ainihin wannan wa ma huwa bi muzahazihi, lamarin ba zai ƙetarar da shi mutuwa ba don ya shekara 1000. Ai mubu'idihi min al'azabi, in ka shekara 1000 hindai lokacin zai zo, ai kaga ba zai fidda mutum daga azaba ba. Kamar yaro ne yi ma laifi gudu da rana, don dare ya yi fa. Dan ƙaramin yaro dole nemi wurin kwana, in dare ya yi nemi gidan uwarshi. To kaga kwana wuri na shi na ga an da safe ne gudu tafi wajen wa'ancan, ya shiga wancan su yi wasa, dare na yi kwana yaro ya shiga gidansu. An yi ammara ma'ana a raya shi fa'ilun muzahzihi, ay yatamanna alhayata wa tulaha, yana burin rayuwa da tsawonta. Wasailu dhalika at-ta'mir, mai roƙon wannan la yuzahzihu min al-maut wal huqi a'azabillahi wallahu basirun bima ya'malu. Ay bil ya'i ya'maluna din quri'a bit ta'i qira'a wallahu dhu ibsari, Allah na kallon su bima ya'malu. Wala yakfa alaihi shay, wani abu bai koyewa ga Allah min amalihim fayujazihi. Wa mimma yazidu ala qata'i imanil yahud, daga abun da ke ƙara yankewan imanin Yahudawa, ma'ana fiddare abubuwan da ke daɗa sawa a fiddare imanin Yahudawa, ma ya hamiluhum alaihi alhasad, abun da hasada ke ɗora su a kai, baƙin cikinsu, wal hiqidu da haƙo. Ko mutum kana iya haƙe ka kaga ina ma baƙin ciki zai wala ya tuba. Min ikhtilaqi qisasin wahiya, sukan ƙirƙira labarin ƙarya don ɓata annabi. Yadda ka san yau kuna zaune kuna harkokin ku sai ka jance muku ku ƴan Kala Kato ne. A duba a gaba haka ne ba, to ku ƴan shi'a ne. A je wannan bata kai zuwa ce to ku ƴan Boko Haram ne. A je wannan a rasa ma inda za a saku. Wannan ya ƙirga ya ƙirga ya shirya ya shirya kai da Allah wannan mutum ku rabu da shi dan Kala Kato ne. Sai a zuwa tare da shi ke koyar da fiqh, shi ke koyar da hadisan manzon Allah, shi ke kare sunnan annabi, a dan shi'a ne. Sai a zuwa ga shi ke faɗa, shi ne ya fara ɗaukan makami faɗa da ‘yan shi'a kafin kowa ya faɗa da ɗan shi'a. Shi fara ɗaukan makami faɗa da ɗan shi'a. Wannan a ce shi ma dai bai ba, to shi kenan, to ɗan Boko Haram ne. Shi ne farkon fara faɗa da su. To yanzu ya za a yi? Sai ya ce a'a, ina da wata aƙida za ta bayyana, ko ƙyale shi za ta bayyana, za ta bayyana. Ce to Allah ya kai mu. Kafin ta bayyana bari ya ci gaba da aikinsa. Kisa wahiya liyasuddu biha sufaha annasi, don su tsare wawayen mutane da wannan kissan anil imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa min mithli tilkal qisasi, daga irin wa'annan kissoshi inda za a yi abun nan, ai kafin masu ƙirga me suke da suna kiristoci suke mushrikai ma ai sun yi, suka ce annabi boka ne, annabi mai sihiri ne, kai annabi mahaukaci ne. Dubban abun da duk aka duba ba ko ɗaya. Wa qad arafu Jibrila, suka zagaya ta can sun san Jibrilu mala'ikan Allah, huwa malakul wahyi.
Bain Allah wa bain rusulihi minan nas, tsakanin Allah da tsakanin manzannin Allah daga mutane. Wa Mika'il muwakkalun bil khasbi. Mika'ilu an jingina masa ni'imtawa. Ruwan sama, tsirar da ciyayi, albarka abubuwa, aikin Mika'ilu ne. Wasilmi da zaman lafiya. Faƙalu Jibrilu aduwana. Aka ce wa annabi, wane ne shi wannan mala'ikan da yake zuwa maka? Ce Jibrilu. Ya ce, a ba za mu shirya da kai ba. Jibrilu aduwuna yati bil azab. Yana zuwa da azaba. Shi ke tona mu, ba yadda za a yi mai imani da kai tun da ka haɗa kai da maƙinmu. Wa yattali'u Muhammada, Jibrilun nan fa shi ke nuna wa Muhammadu abin da muke aikatawa. Haka suka tara jahilansu. Suka tara jahilansu. Sai sa ke cewa ka ƙyale wa'azi, ka yi ƙoƙari ka karanta abin da littafi tabbatar maka ka riƙe. In ko ba haka ba, za a dinga canza ma ra'ayi. Yau wannan ya ce ma kaza, jibi wancan ya ce maka kaza, gata wancan ya ce maka, ce kai in gaskiya ne ɗauko littafi koya min. In aka koya maka littafi ba mai canza ma ra'ayi daga littafin. In ku magana ne aka za a yi magana a gama, wani lokaci guda ta so soke ta gaba ɗaya kuma ka taro su. Amma idan ka soke a halari ko ka soke Izziya, za ka ci wahala kuwa kafin ka soke su. Saboda haka nan ya ati bil azab. Wa yattali'u Muhammadan, yana nuna wa Muhammadu ala sirrina. Biyu kenan, wa huwa sahibul azab. Kuma Jibrilu shi ke zuwa da azaba. In za a halaka mutane, Jibrilu ne kan jagoranto azaba. Wa khasafin, Jibrilu ne ke zuwa da shafe ƙasa. Wa shiddatin, Jibrilu ke kawo tsanani idan mutane suka yi laifi a takura masu. Walau kana Mika'ilu, inda manzonka mi'an jakadan da ke zuwa maka Mika'ilu ne, ya walau kana Mika'ilu ya ati Muhammadan la amanna bihi. Saboda kana ai kaga wannan a cikin su a junansu suke irin wannan magana, suna gayawa ainihin mabiyansu, da haka suka tara su kullum koyaushe tutur. Wannan ya janyo ainihin ba sa mai suke ba za su imani da shi ba. Wannan yasa suka su talakawan kenan aka rufe su, aka hana musu su saurari Annabi Muhammadu. Tunda sun kirkiro laifukan mutumin annabi wajen guda nawa? A ba ku riƙe ba. Na ɗaya, aduwana. Biyu, yati bil azab. Uku, yattali'u Muhammadan ala sirrina. Hudu, sahibu azabi. Biyar, khasaf. Shida, shidda. Saboda kanan da hujja shidda ba za su imani da Annabi Muhammadu ba. Amma ai ba ku faɗi ba, sai dai mutum ya kalli sama ya faɗa. Kamar yadda aka samu a layi, kuka yi karatun wajen guda nawa, an yi maganan alamomin tashin kiyama wajen kusan guda 10 ku ba ta da littafi ta biya su. Yanzu kake hadda. Ina yake? Da tana nan da ta haddace, kuma da an ba su dama za su yi haddace ba, ku kuma gashi ne. Ya zama rin hadda za ka iyo da ko tsora ido ga hirar. Dama shi ne wancan lokacin. Aha.
Ya fi
Aha.
Yake nuna
Ko in ka ga dama ka fasara, ko kai larabci zalla ko kai Hausa zalla.
shi yake nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
A eh, sirrin su eh.
yake zuwa da azaba. Sannan fasatu kuma shida.
Sai da wajen guda nawa ka tsallake ina. Ba za ta ce, nawa ma ya bari, 1000 ya bari. Ga tsallake tsallake. Amma koran na ita ba littafin fata na zaune, ana alamomin tashin kiyama kaza kaza. Wai guda nawa ake ƙirga ma ne? Guda 10. Tana zaune ba littafi ta kirgo su. Eh? Ba tsohon littafin sabo ne. Hasidu. Hmm? Da za ka bata mana lokaci da kawai. Amma ka ai ta yi ƙoƙari.
Ba littafin kawai ta zauna ta ƙirgo kaza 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 wajen guda 10. Malam ba littafi a hannunta. Gashi kuke da dama. Ina ga kawai su za a dinga karatun kuka koma baya ku dinga ji kawai. Ya masu riƙewa? Sa aka yi na muje Dauda. Sa kai. Sa'a aka yi. To kai ma kai sa'a. In kai sa'a. Ni da na bar ma tafsiri na ci kaɗa biyu. Ka dinga zuwa da guda ɗaya ka ce duba wannan shi na ci, wannan kuma ka kalla an gama haɗa ma tafsirin ka. Tun da su haɗa kake ta yi. Nam mu ɗora. Walau kana Mika'ilu ya ati Muhammadan la'amanna bihi. Suka ƙirga wa annabi laifi shidda. Inda a ce Mika'ilu ne annabi ke hulɗa da shi. Wato in ba don a raina ma mutane ba, idan misalin kin Allah ya yi wa sai ga mutum ya dolance. Shin annabi ke zaɓen abun da kanshi? Cewa Allah ya ce annabi zaɓi wanda kake so, wa kake so a cikin su? Bawa ne ba annabi. Li'annahu ya'ti bil khasbi was silmi. Sai dan mala ce wa takabbur, girman kai, anil haqqi yastada'i ikhtilaq al ma'aziri. Girman kai daga gaskiya yakan janyo ƙirƙira uzurin da babu shi. Kuma ku lura da mu'amalolin mutane, mai girma gaza gaza ga ya ƙirƙiro uzurin da babu shi, yastada'i ikhtilaq al ma'aziri wa yu'addi ila ta'ani, ya kai isuka fi man la yajuzu ta'anu fihi. Tun da meye na Jibrilu za a soke shi?
Waye zo wa
Ah to, wannan sai an tambaye su. Jibrilu ai wai daga turowa annabin ne suka bata. Tunda annabin ba shine wancan ya zo musu da azaba ba, ya zo ya halaka su, ya zo in an yi abu a gida sai ya iba ya kai wa Jibrilu. Eh kaga haka. To kaga kuma halin Yahudawa da zaka iske in baka mai dankali ba cikin gidanka sai ka samu Yahudawa. Za a zauna ƴaƴanka da matanka za su tsaya su tattauna, sai matar ta ce saura wani shege ya faɗi. Kiri-kiri a cikin gidan za a ce maka wani munafiki da duk abun nan da ake akuwa shi yake ga Alhaji abun da ya aku. Ka gan shi nan ya yi shiru munafiki. Su kuma su taru su ci nama mai gidan, a yi masa tatas. Kai baka sani ba sai ka ga tsakaninka da 'ya'yanka tukka da warwara. Ka ce su ce. Za ku zo za ku gani, sai dai ina fata Allah ya shirye su kafin ku shigo ciki. Amma fa in kuka tadda abun da muka tadda, kuka ji abun da muka ji, sai dai da wuya su shirya kai. Baban ka ai musu fata su shirya kafin su shigo rami. A ce ma ya zai ce duk wanda ya faɗi munafiki ne. Don haka nan sai ka ga da gaske an ƙulla gaba da yaro ko an ƙulla gaba da yarinya. Sau nawa irin waɗannan hikayoyi a nan Tudun Wada za ka ji maganar da akwai wata rana ana ba mu labari, an gaya min har gidan da yarinya amma ban san ta ba. Baban yana da gida, yana da ƴaƴa, yana da ƴan kuɗi, ya daina cin abincin gidansu. A bai daina ci ba tukuna. Sai aka shirya ƴaƴan a kai masa abinci ya mutu, ya ce mutu. Yarinya nan ta ruga da gudu ce baban an kawo abinci wa kakkaci. Ko me yasa? Sai ai sun sama magani. Aka kawo abinci kuwa bai ci ba. Aka nemo aka ba wata dabba ta ce ta mutu. Kamar yadda aka sa wani maganin ɓera a nan masallacin. Ya sha da ƙyar. Yaro haka kawai ya sa masa, saboda yana sa shi zuwa makaranta, kawai ya ɗauki maganin ɓera ya sa masa abinci. Kuma ya zo ya ci. Amma Allah mai iko bai mutum ba, in banda ba da haka wanzu sai labari shi ya riga ya wuce. To haka nan wannan matar ta shirya haka. Aka samu ya mai imani ta gudu ta je ta faɗi. Kwanansa na gaba.
To haka kaga a taro kaga ana ɓata ka. To wannan halaye ne na Yahudawa. Ya janyo a ƙirƙira a soki wanda bai da kuma haka za ka ga ana ɓata abokanka da dama. Wane shi yasa, wane ne ice ai kaza, wane ne ya ƙulla kaza, wane ne i ruwa yi tsaki ya faɗi kaza, munafuki. Za ka ga kalmar farko, me isa kika bar yara suka je wuri kaza? Sai su ce, wa ya gaya maka? Ke alƙaliya ce? Ki ce min an je ko ba a je ba. Da za ka ce mata wane ya faɗi, wane ne ya gansu a gida kaza sun je kaza, haka za ta sa hijabi da na niƙabi ta zo ta same ka ta ce tsohon banza, munafuki, ka sa wa ‘ya'ya ido, to Allah ima kaza, ta yi masa tatas. Shi kuma ina jin nauyi. Da haka za ka ga da dama ‘ya'yanka na wani abu ba mai iya magana. In ka yi magana, mata sai ta zo ta tsigale maka. Tana kallon su sai ka ƙyale su. Ta bi ta ɓata yaran, kai mun shiga matsala. Sai dai amma muna gaya wa Allah wannan abu. Wannan hali da muka shiga ciki muna gaya wa Allah. To saboda haka ne jawo sukan wanda babu suka ce, wanda ya ga ɗanka zai ta'adi ya zo ya gaya maka, ai masoyinka ne. Kuma ba za ka ɗauke shi abokin gaba ba. Fal yahudu ta'anu fi Jibril. Yahudu sun soki Jibrilu li'annahu nazala al-wahya ala Muhammad. Saboda ya kawo sako wurin Annabi Muhammadu. Bi annahu rasulul azab. Yuriduna adama ittiba'in nabi, suna son ba za su bi annabi ba, li'anna wahayahu ya'tihi bi wasitati Jibril. Wani nan ba aina ta biyu ai ba a faɗi da wuri ba. Na'am, haka Jibrilu gaskiya ne a duwana ni ma na ganta. Warada fil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 3938. Qawl Ibn Salam, maganan Ibn Salam, Abdullah ibn Salam, qubayl islamihi. وذلك لما أجاب الرسول صلى الله عليه وسلم على سؤاله, lokacin da annabi ya amsa tambayoyinsa, ba da an ƙala inni as'aluka an thalathin ya Rasulallah, ina tambayan ka ababe uku, la ya'lamuhunna illa nabiyyu, ba wanda isan su sai annabi. Idan kai annabi ne zaka san su. Ma awwalu ashrati sa'a, menene farkon alamomin tashin alkiyama? Wa ma awwalu ta'ami ya'kuluhu ahlul janna, me farkon abincin da 'yan aljanna za su ci? Na uku, wa ma balul walad yanzi'u ila abihi, mai yasa ɗakan karkata wurin babansa au ummihi? Qala rasulu sallallahu alaihi wasallam akhbarani bihi Jibril anifa. Jibrilu ya faɗa min shi da su da suna. Ya ɗauko magana ya gaya masa. Qala Abdullahi ibn Salam zaka aduwwul Yahudi min al mala'ika. Maƙiyin Yahudawa kenan daga mala'iku. Intaha. Na'am. Ko kuma mu tsaya haka? Ya za a yi wancan ne ina da tsawo, gobe in muka kwashe shi mu kwashe shi gaba ɗaya. Ɗan ku ba ka ba za mu yi rabi da rabi. Ba tsaya ba, mu je inda muka tsaya ba. To shi kenan, bari in amsa tambaya. Na'am. Na'am. Eh? An nufin eh. An ba shi amsa eh kafin ya zo. Ce ɗazu aka zo aka faɗa min shi, kuma kila ko ya zo ya yi masa karatun ɗin, ai da dama kakan yi karatun jarabawa. Baka san jaraba za ta zo ba, kwatsan sai ka tada ita daidai yadda kai nazarin nan. Ka gama hadda, kuna hadda a junan ku, kai biya ni biya ni wane ne biya, ce a sai ka ga ce a ɗazu ko muka haddace. Ka gani? Kaga kenan don tabbatar da lalle Yahudawa na ɗaukan Jibrilu maƙiyansu. Eh.
Na'am, waye?
Abin da ya shafi wannan Yahudawa.
Yahudawa.
Akwai mun musulmai abubuwan da muka yi musharaka da su kamar wajen hassara nan da ake magana na.
Eh.
Idan mutum ya zo koyarwa, shi dai musulmi sai dai ka ce yana da halin Yahudawa kuma yana mubashara. Amma shi ba za ka ce mai Yahuda ba ko ya
Eh, kamar a ce ƙarya ne salasa. Ko sannan kuma kaga ƙaryar mutum ba sai ya haɗa su tukuna, in ya haɗa zai zama Yahuda, sai dai ina da halin Yahudawa. Sannan abun da ma ya kamata a fahimta a wurin Yahudawan nan, in ana ba da labari muna ɗauka mu ba su ne. Hikiman kawo irin a kawo muku ƙisar Yahudawa saboda akwai masu halin Yahudu a cikin ku. Mai halin Yahudu ya shiga taka tsantsan. Ba ana ba da labari ne zai kasance ko ya riga ma ya kasance, don kada ya sake. Idan kana da irin wannan halin mai kama da kaza, kaga maza sai ka tuba, ba hali ne mai kyau ba. Yin hali na kaza, labarin Yahudawa yadda misalin musamman yadda Yahudawa suka wahalar da Annabi Isa. Annabi Musa kai ko? Annabi Isa ma sun wahalar da shi, amma Yahudawa sun fi wahalar da shi. To yanzu kana shugaba, me ya kamata ka yi? Kai ma mutanen ka irin Yahudawa ne. Kaga ba za ka yi da wani mutum ba. To kaga a nan labari ya ma amfani ko ba ma amfani ba? Fiqihun wannan labarin din ba fiqihu ka tabbatar da wane ba Yahude ne, wane ma ba Yahude ne, za ku bi su ko ɗauke ku kashe. Halaye ne ga sunan irin su, to mutanen ku na da hali irin na Yahudu. To don haka na sai ka ɗauki mataki kai kuma irin na Annabi Musa da su. Kaga shine hikiman a ba mu labarin akwai Yahudawan nan, aka ɗauko bayanin su, ga yadda suka yi shugabansu, ga yadda aka auku a kaza iri iri, ga inda suka haɗa masa tarko, ga inda suka haɗa masa tarko, ga inda suka haɗa masa tarko. Duk Allah na fitar da shi. Kai ma sai ka dinga aiki irin na Annabi Musa har ta inda Allah ya fitar da kai daga haɗin da jama'an ka za su yi maka. Tunda ulama ummati Muhammad ka anbiya ibn Isra'ila. Aikin bayan annabi ya mutu zai dawo kan malamai. To haka ba a sakin jiki a cikin jama'a, mutum an halicce shi da sharri. To yadda da kowane mutum wauta ne. Sai ka tadda wanda zai maka sharri ya sharru ya ji maka. In ka je ka dawo sai ka ga na jikinka ne, na irin na Annabi Musa ne. Ka dubi Ƙaruna, ɗan baffansa ne. Ka dubi wane ne wanda suka haɗa masa ina duk ɗan gida ne suka dinga haɗa masa abin da suka haɗa masa. To saboda kana nan irin wannan labarin aka ce to mu ko ina muke yanzu, wa'annan mutane labarin su bai kare ba, bai kare ba. Yanzu akwai ce hisa aka ba mu labari don za su maimaitu masu halaye irin wannan halaye. Asalin dai babban magana tsakaninmu da Yahuda ba maganan yadda, sannan kuma cikin akwai irin su. To kako sai ka ɗauki mataki. Aka ce maka akwai an fashi a hanyar nan. Ai kaga ba za a ce duk mutumin da gani ka ce masa dan fashi ne ba, ko kuma ka gan shi kaza, ka yi hattara da hanyar gaba ɗaya. Wannan shi ne. Nan wani ya faɗa magana nan? Ya yafe. Na gode. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.